A wannan makon da muke bankwana da shi, Najeriya ta fuskanci muhimman abubuwa a fannoni daban-daban, kama daga batun siyasa, tattalin arziki zuwa tsaro, wasanni da kuma hulɗar ƙasa da ƙasa. Ga takaitattun rahotanni kan manyan labaran da suka fi ɗaukar hankali a wannan makon da muke bankwana da shi. A fannin siyasa da tattalin arziki, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2026 gaban Majalisar Tarayya, wanda ya kai naira tiriliyan 58.18. Kasafin ya ƙunshi hasashen gibin kuɗi na naira tiriliyan 23.85. A cewar shugaban ƙasar, an fi mayar da hankali kan tsaro, ababen more rayuwa, ilimi da kuma kiwon lafiya. A ɓangaren wasanni, rahotanni sun nuna cewa shirye-shiryen fara gasar cin kofin Afirka ta shekara ta 2025 a Morocco sun shiga wani muhimmin mataki, inda ake sa ran tawagar Super Eagles za ta fafata a rukuni mai ƙalubale. Wannan ya ƙara ɗaga hankalin masoya ƙwallon ƙafa a faɗin ƙasar. Idan muka duba tsaro da harkokin yanki, bayan ɗan dakatarwa sakamakon matsalolin tsaro, gwamnatin tarayya ta sanar da sake buɗe Unity Schools guda 47 tare da ƙara matakan tsaro domin kare rayuka da makomar ɗalibai. Sojojin Najeriya da ma'aikatan jirgin sama da aka tsare a Burkina Faso bayan saukar gaugawa sun samu 'yanci tare da dawowa gida. Lamarin ya biyo bayan tattaunawar diflomasiyya, wanda ya nuna muhimmancin haɗin kai tsakanin ƙasashen. Ƙalubalen tsaron cikin gida. Duk da matakan da aka ɗauka, har yanzu ƙasar na fama da satar ɗalibai, hare-haren 'yan bindiga da kuma matsalolin tsaro a wasu jihohi. Hakan ya tilastawa gwamnati da hukumomin tsaro ƙara tsaurara matakan kariya, musamman a makarantun gwamnati da yankunan karkara. Idan muka ƙetara ƙasashen waje, a fannin dangantakar ƙasa da ƙasa, ƙasar Amurka ta faɗaɗa jerin ƙasashen da ta sanya wa takunkumin shiga cikinta, inda aka ambaci Najeriya daga farkon shekara ta 2026. Wannan batun ya janyo muhawara mai zafi, musamman dangane da tasirin sa ga tafiye-tafiye, ɗalibai da kuma dangantakar diflomasiyya tsakanin ƙasashen biyu. A taƙaice dai, wannan makon ya nuna yadda Najeriya ke ci gaba da fuskantar manyan ƙalubale tare da ƙoƙarin gina sabuwar hanyar ta ci gaba ta fuskantar tattalin arziki da matsayi a idon duniya.